Idan wannan shine farkon shigowarka wannan tasha, kar ka manta ka danna mana subscribe, sannan ka danna like domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Nan shine wannan shine kogin da ake cewa a wasu 'yan garin Hayin Badin da kuma garin Na'ibawa da ke yankin karamar hukumar Bagwai suka samu haɗarin jirgin ruwa a yammacin jiya, wadda kuma ake cewa ɗalibai sama da 30 ne a cikin wannan jirgin ruwa, tare kuma da inda kuma ake cewa da wasu fasinjoji da kuma wasu su kansu, wato shi kansa matukin jirgi da malamin waɗannan ɗalibai da suka taho maulidi zuwa garin Bagwai. Wanda kuma kamar yadda kuke gani, ga wasu kwale-kwale nan wanda suke tahowa, wanda masu ceto ne, wanda kuma tun safe, sanyin safiya, tun kafin misalin ƙarfe 6 suke gudanar da wannan aiki, wanda ga su nan sun taho, wanda alama ce ta cewa wala Allah ana sa ran sun kai ga gano sauran gawawwaki da ake jira. Kuma a jiya an gano gawawwaki 20 wadda na ɗaliban makaranta ne da suka rasu, sannan kuma akwai mutum bakwai su ma da aka gano wanda kuma suke can asibiti suke karɓar magunguna ko kulawa, yayin da kuma yau da safe hukumomi da na 'yan sanda da civil defense da kuma na wato aikin wato cika kwana-kwana, wato na fire service, sun tabbatar da cewa an ci ɗauko ko an gano gawawwaki guda takwas, wanda kuma ga waɗannan mutane ko da masunta ne da kuma ma'aikatan kwana-kwana, ga su nan suna tahowa. Duk inda ka duba a wannan guri, kusan al'ummar gari ne na garin Na'ibawa da su kansu na Hayin Badau ɗin da kuma na cikin garin Bagwai da ma wasu da suka yi tattaki daga sauran gurare da ke Kano, wanda suka zo wannan bakin kogi da ke cikin garin Bagwai domin ganewa idanunsu. Kuma dukkaninsu kusan maza da mata su ne suka zo wannan waje, sannan kuma akwai iyaye da dama wanda suka zo da kakanni ma, wanda suke fatan ganin cewa suna fatan ganin an ceto 'ya'yansu. Kamar wasu da na samu zarafin tattaunawa da su tun gabanin sanda na zo da safiyan nan, suna ta bayanin cewa wasu suna neman mutum ɗaya, wasu mutum biyu, wasu ma suna neman mutum uku, wanda kuma dukkanin fuskokin waɗanda kake gani za ka ga cewa akwai alamun alhini na halin da ake ciki, musamman wadda suke ƙoƙarin ganin cewa sun sami ganin waɗanda ko 'yan uwansu ko 'ya'yansu da suke wannan guri. To gashi nan dai kamar yadda kuke gani, ga su can da nesa, saboda yanayin yadda suke da nesa, su ne suke ta ƙarasowa. Ga su can, mutane ne masu ceto ne, wanda kuma saɓanin a baya da da duk sun taru waje ɗaya, wadda kuma yanzu ga su sun taho, kuma alama ce da ke nuni da cewa kusan an gano sauran, ake hasashen ko an gano waɗannan sauran gawawwaki na da ake tunanin cewa suna cikin wannan kogi. To masu bibiyan mu ta shafinmu na Facebook, kuna tare da sashen Hausa na BBC da muke kawo muku shirin nan kai tsaye daga nan wato a garin Bagwai, inda muke bakin wannan kogi. Wannan dai kogi a baya ma an taɓa samun makamancin irin wannan tsagewa da aka ce wannan wato jirgin ruwa yayi, wadda a shekara ta 2017 ko 2007 ko 8, kimanin 18, 2007 ko 8, wacce aka sami mutane wanda suka tafi ɗauko amarya suka samu haɗari, wanda kuma aka ce mutane sama da 30 ne suka rasu a wannan lokaci, wanda kuma yanzu gashi nan suna a yau wannan shekarar ma, bayan shekaru kusan 13 ko 14, an sake samun irin wannan abu da ya faru. Tun dai ga wasu daga cikin waɗanda suka tun safiya suka je suna ta aikin ceto, wanda kuma suke ƙoƙarin fitowa su ma da wannan.
Ya ce an fito da ita, sai sun karya za su ƙara koma ko ba gane ba. Saboda tun kaga su 'yan can hayan, ai kaga tun asuba, ai tun dare ma kuma suna cikin yi mana. Ai su tun abubuwa da daren suka ce ba za su iya haƙura ba sai sun shigo cikin ruwa.
To yanzu dai dukkanin hankula sun koma ana jiran dakon zuwan waɗannan masu aikin ceto wanda ake gan ƙoƙari don a samar da cewa a ga ko menene abin da yake faruwa. Kawai za ka
Na
bar mata. To ga dai masu aikin ceton nan suna fitowa, suna ƙoƙarin ƙarasowa. To ga dai masu jiragen nan suna tahowa wanda kuma aikin ceto suka yi kamar yadda muke faɗa suna ta tahowa domin zuwa gaɓar ruwa. Kuma mutane da dama gashi nan mutane ne dai da dama a ciki, wadda kuma da alama masunta ne da kuma wasu daga cikin jami'ai na hukumar kwana, wato kashe wutar kashe gobara, wanda su ne suka yi kusan yin wannan aiki. Saɓanin da da suke kusan can nesa da mu, wanda kuma dukkaninsu suke ta ƙoƙari ne na gano mutane. To gashi dai mutane sai ƙara yo gaba suke yi, wanda alama ce ta suna nema ne na ganin sun samu ko jin gani ko yin katari na ko an samu gano 'yan uwa ko kuma ɗa ko kuma ƙani da wannan haɗari ya ritsa da su a jiya, wanda kuma tuni hukumomin tsaro suka tabbatar da cewa mutane kusan 50 ne a cikin wannan jirgi na ruwa da ya tsage sakamakon ɗaukar mutane da ya wuce ƙa'ida da ake tunanin jirgin yayi. To yanzu kuma gashi nan, to ga su nan dai suna sake, to da alama kamar za su ci gaba da gudanar da aikin. To gashi nan dai suna ta tahowa. Wannan masu bibiyar mu ta shafinmu na Facebook, kar ku sha'afa, kuna tare da sashen Hausa na BBC daga inda muke kawo muku yadda ake ceto waɗannan ɗalibai da kuma al'ummar garin Hayin Badau da kuma na garin Na'ibawa da suka wato ainihin wanda suka kuma sami haɗarin jirgin ruwa sakamakon tsagewa da jirgin yayi. To kamar yadda wani yake gaya min, yana cewa jirgin da su waɗannan mutane suka nutse a cikinsa gashi nan an jawo shi ana tahowa da shi.
Taho da jirgin, gashi nan ana taho da shi, ga kansa nan.
Matsalar da ta faru ba wancan wanda Shekarau ya bamu ba.
Wanda gashi nan yana da koren fenti, gashi nan a ƙasa sun gano jirgin kuma ana taho da shi, wanda gashi can a baya wasu wanda mai jan rigar can kusan shi ne ya tare shi kuma shi yake jawo jirgin. Gashi nan suna tahowa, sai dai da alama dukkanin waɗannan jirage yanzu da suke tahowa ba su kai ga ɗauko ko da gawa guda ɗaya ba, wadda alama ce ta cewa ko wala Allah sun fito ne domin su huta sannan su sake komawa don ci gaba da nemo sauran gawarwakin. Wanda kuma gashi nan jirgi ne kore kuma da alama ma mai amfani da fetur ne, wanda gashi nan da kore da fentin kore da fari, wanda shine jirgin, gashi nan ana jawo shi.
Kawai nauyi ne mai yawa ya nutse. Mutum 47 da bakwai. Nauyi ne kawai mai yawa ya nutse. Ba darewa yi ba.
Alamar ba fashewa yayi ba.
Kaya ne kawai muka.
Har da kaya cikin shi.
To ga dai jirgin da ya, to da alama kamar babu tsagewa a jikin wannan jirgi.
A daddatsa shi.
Abokina, ɗan buɗa mashi.
Ɗan gyara na.
Ma'aikacin BBC.
To wannan shine ruwan, wannan shine kwale-kwalen da ya nutse da waɗannan mutane. To kuna kai tsaye kuna tare da sashen Hausa na BBC. To ga ɗaya daga cikin wanda suka je wannan ceto. Malam, ya aikin ya kasance ne?
Allah ya saukar da lamarinsa.
To kamar mutum nawa kuka ceto yanzu?
Yanzu an samu mutum tara.
To ba ku saura nawa kenan kuke ci gaba da nema?
A cikin mutum 40, muna sa ran saura mutum 11 kenan.
To kamar tsawon tun yaushe kuka fara wannan aiki?
Ni dai Allah da ikon sa yau tun ƙarfe 6:30 muna cikin wannan.
To yanzu da kuka fito ya kuka yi, a hutawa za ku yi ko kuwa me za ku yi?
Huta za mu, iska ce Allah ya sa ta taso. Sakamakon muna ganin lamarin mu kanmu akwai masu jirgi raunana, ya sa muka fito yanzu. So muke mu ga abin da Allah zai yi. Iska ta lafa za mu koma komai dare Allah ya yi.
To kenan kun dakatar da neman sai an jima kenan iskar ta dakata?
Mun dakatar da neman yanzu.
To wannan jirgin da kuka gano shi kuma fa na ga gashi da inji a jikinsa.
Ai shi ne ummul aba'isin, sanadiyarsa ne Allah ya kawo wannan ibtila'i ya faru.
To karyewa ya ko nutsewa ya, tunda na kamar ba abin da ya same shi?
Abin da ya same kawai Allah ya saukar da lamarinsa, kuma direban sa ya a daidai yanzu ba shi cikin hayyacin sosai, sai dai Allah ya ba shi lafiya za mu iya binciken me ya faru ta dalilin haka.
To kenan kun kai ga ceto shi shikenan.
Shi Allah ya sa Da rayuwar muna sa ran ana can ana neman lafiyarsa.
Allah ba shi lafiya. So to kamar yadda kuka ji, sun dakatar da wannan bincike, ci gaba da neman waɗanda suke nutse a cikin wannan kogi sai nan da jimawa, saboda iska da ta kaɗa, wadda kuma suna ganin jiragensu ba su da ƙwarin da za su ci gaba da neman mutane a wannan kogi. To saboda wanda kuma wannan ruwa, kamar yadda mazauna wannan gari suka faɗa, tsayinsa zai kai kilomita 6, faɗinsa zai yi kilomita 4, wanda kuma akwai garuruwa kusan guda huɗu zuwa biyar da suke kewaye da wannan kogi. Haka zalika kuma sun yi bayanin cewa sannan kuma mutanen garin sun ce tun bayan da aka samu waccan ambaliyar ruwa ta mutane da suka mutu sama da guda sama da 30, sannan kuma sai wannan ita ce shine hatsarin jirgi mafi girma da aka yi a wannan kogi. Sai dai lokaci zuwa lokaci ana samun irin wannan haɗarurruka, mutane biyu, uku, wadda wani lokacin har zuwa 12. Amma sai dai suna ganin cewa rashin wadataccen kwale-kwalen jirgin ruwa a wannan guri shine musabbabi na yadda dalilai da yasa ake samun ake ɗaukar fasinjoji su wuce kima a kan wannan kwale-kwale, wanda shi kuma a lokuta da dama ko ya nutse ko kuma ya kife, wanda kuma suke buƙatar gwamnati da ta kawo musu ɗauki. A madadin Umar Yan da kuma Ali Tanko wanda shine edita, kuma Umar Yan wanda shine shugaba da ke kula da sashen kafafen sada zumunta namu na BBC Hausa, ni Khalifa Shehu Dokaji daga nan cikin kogin da yake garin Bagwai da ake cewa wasu daga cikin al'ummar garin Hayin Badima da Na'iba sun rasu, nake cewa mu haɗu zuwa jimawa don ci gaba da saka muku abubuwan da suke wakana a wannan guri. Ku ci gaba da bibiyar shafinmu na Facebook da kuma na Twitter da kuma dukkanin sauran manhajoji da kuka san BBC tana amfani da su. Wasalam.